Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirinmu na Mu Shakata. Shiri ne da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yadda kuka sani, sunana Karima Manjini ce mai gabatar da wannan shiri, kuma yau ina nan tare da wani babban bako ne tare da ni. Amma dai baran gabatar da shi ba tukunna, za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shiga cikin shirin gaba ɗaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yadda na ce muku kamun mu je hutun takaitaccen lokaci cewa ina nan tare da wani babban bako da ya zo dai da kanshi zai gabatar da shi, amma dai shi ne a matsayin JD Ramadan. Barka da zuwa, JD Ramadan.
Barka.
Ina fatan ka shigo studio mu lafiya.
Lafiya kalau, ina fata na same ku lafiya.
Lafiya kalau.
Barka.
Yadda kana gani ai muna nan lafiya cikakke. Gashi akwai, gashi na ga kai ma kana da jiki kamar ni a nan, damis akwai lafiya. Ka san mu masu jiki idan an gan mu kawai za a ce kai wace nan ta, ko kuma ce wannan ya ci lafiya.
Ya koshi da
Ya koshi, akwai lafiya. So daga gani na san akwai lafiya, kuma daga ganinka, daga riganka da wankan gaba ɗaya komai ya zaunu daidai.
Kin sa ni na jin kunya.
Wani irin kunya? Ba wani kunya a gurin. Ga takalmin yayi, wandon nan yayi, kuma rigan na ga akwai waɗansu rubuce-rubuce a kai. Amma dai idan mun shiga cikin magana za ka gaya mana me manufan rigan nan, me yasa ka saka wannan rigan.
Tabbas.
Amma dai da farko dai, yadda muka saba a shirin Mu Shakata, na farko za ka gaya mana takaitaccen tarihinka da abubuwan da kake yi.
To, kamar da kika kira sunana, na farko barin in ce na gode da kuka bani dama in zo in tattauna da ku yau. Na farko sunana JD Ramadan, ni mutumin Plateau ne, kuma ni abin da nake yi shine ina ƙoƙari ina aje gargajiya, al'adu. Ina ƙoƙari ta wajen waƙa, kuma ni ina managing wani babban mawaki mai suna Ɗantala. Ɗantala mawaki ne wanda duk arewacin Najeriya an san da zaman shi fiye da shekara 30 da ya wuce. Kuma yanzu muna ƙoƙarin mu ga ya ne za mu yi mu sa shi a gaba, saboda wakokin shi wakoki ne da yana tabbatar cewa yana ajiye al'adu. Kuma muna ƙoƙarin mu ga ya ne za mu yi mu sa yawa al'adun nan, saboda kannenmu, yaranmu su zo su samu irin wannan al'adar. Sai sa muka ce to bari mu zo mu ga ya ne za mu yi mu yi mu matasa, mu ga ya ne za mu yi aiki da shi, mu ga ya ne za mu yi mu tura wakokin shi, saboda duk duniya su san cewa mu a arewacin Najeriya, kuma musamman Plateau State, muna da al'ada na wakoki wanda muna ƙoƙarin mu shirya saboda yaran mu su zo su samu.
Gaskiya ne. Wato wannan burin da kuke da shi, kuna so ne ku dawo da al'adan, wato wakan nan na shi Ɗantala da ake yi wato kamar shekaru 30 da suka wuce. Akwai yaranmu da yawan da suka tashi ba su taɓa jin wakokin Ɗantala ba, amma waɗansu mun girma mun ji wakan Ɗantala. So burin ku shine ku dawo da wannan al'adan. To wakan Ɗantala za a iya ce wani irin waƙa ne? Domin ka san a waƙa akwai a ce ire-iren wakoki daban-daban.
So shi Ɗantala yana waƙa ne na gargajiya. Kuma wakokin Ɗantala za a iya bi shi zuwa abun da ana kira the Nok civilization, wanda ya kai 500 BC. So wannan wakokin Ɗantalan wakoki ne na gargajiya wanda iyayenmu, iyayenmu, iyayenmu sun yi da. To shi Ɗantala Allah ya bashi baiwa, da Allah ya bashi baiwa sai ya zo ya sa wakokin nan, ya dawo da wakokin nan, ya shirya shi.
Ya sa shi, ya kira shi Ndenden Music, wanda ya yi ƙoƙari ya kawo wato su abun wakokin Bature da kamar su gita da su keyboard, ya haɗa shi da wannan kayan molonmu na Gargajiya na arewa, wato molo da su shi xylophone da su ƙaho, ya kawo su tare, ya haɗa su tare.
Molonmu arewa.
Yana da baiwan haɗa wakoki. So da ya kawo su tare, sai ce to bari mu kira shi Ndenden wato music, wato kamar da akwai afro, akwai su kamar irin wakoki su Mamman Shata, su wakokin su Dan Maraya Jos marigayi, da kuma wakoki kamar na su King Sunny Ade wanda ana kira fuji, juju, da kuma su fuji. Amma wannan namu daga arewacin Nigeria, wato ana kiran shi Ndenden, daga shi North Central Nigeria kenan. So Dan Tala na ƙoƙari ya sa wannan saboda ya gan cewa wakokin sun zagaya gaba ɗayan duniya, kuma ya zama cewa al'ada ne na iyaye wanda ya gada kuma ya aje shi.
Okay. To gaskiya ne. So yanzu na san kuna da shiri da kuke yi nan gaba da za ku kawo ma jama'a gaba ɗaya. Akwai babban shiri ne da ake so a yi da zai tallafa ma a ce mutanen arewa gaba ɗaya. A gefen kayi magana cewa a gefen wato agriculture da kuma gefen nishaɗi gaba ɗaya da entertainment. So ina son sani, kuma ina son masu kallon masu sani, menene asalin abin da ya kawo ga wannan shirin da kuke shirya wanda za a yi, kuma menene kana ga kaman matasa za su achieving daga wannan shirin nan da ake shiryawa za a yi?
Okay. Na ɗaya, abubuwan da muka sa shi a layi abubuwa ne wanda mu muka duba muka gani shekaru 4 da suka wuce. Mun iya mun haɗa kanmu muka tafi Rwanda, Kigali, muka je muka duba su damomin da yake faruwa, ya aka yi kasa kamar Rwanda bayan kashe-kashen da aka yi a 1994, ya aka yi suka yi suka dawo suka zama guda ɗaya, sun zama ɗaya, ba maganar yare, ba maganar kabila, ba maganar addini.
Akwai zaman tare kenan, Unity.
Yawa. So wannan abun shine ya kara ƙarfafa mu, ya kara ƙarfafa mu, yawa, ya kara mana ƙarfin gwiwa.
Ya ba ku ƙaurin
Muka duba muka ce to abin da za mu yi, tun da har Kigali, Rwanda sun iya sun zama haka, bari mu je mu ga ya ne suka yi. So muka je muka je muka yi Yawa, sai muka je muka yi abin da ana kira cultural exchange.
Don na tuna lokacin faɗan sun da suka yi.
So wannan cultural exchange da muka yi, sai muka dawo, sai muka samu aiki, muka yi aiki da United States of Agency, USAID, da muka yi aiki da European Union, muka yi aiki da Commonwealth of Nations. A wannan aikin da muka yi, tsarin aikin nan da muka yi da wani mutane, muka gaya ne za mu yi mu je kauyukanmu saboda ana kashe-kashe, za ka gan ba zaman lafiya. Muka gaya ne muka kawo Fulani da kila Birom tare su zo su yi waƙa tare, because Birom na da abun da ana kira molo, Fulani na da abun da ana kira busa, wato flute kenan. So muka gaya ne muka kawo su, muka yi abun da ake kira community theater. Muka kawo Fulani, muka kawo Birom, muka sa su tare, muka ce no, za ku iya ku zauna tare, ko ba ku yarda da juna saboda wani abu ba, amma don za ku iya ku yi waƙa tare, za ku iya ku yi abun rayuwa, ku yi rawa tare, ku zauna tare.
Tare.
So muka yi haka. Da muka yi haka, muka gan cewa mun dan samu fitawa, mun dan kawo zaman lafiya, mun dan kawo mutane tare. But damuwa shine abin da ana kira sustainability. Akwai damuwa. Shine muka gan cewa ai wannan ke kashe-kashen da ake yin shi da wasu abubuwan da ake yin shi nan duk ana faɗa ne na maganan kasa, na maganan fili. Shi Fulani na da nashi awakin, yana so su ci abinci. Shi mutumin Birom na da gonan shi, yana so ya yi noman shi. So ana samun damuwa haka saboda maganan kasa. So shi yasa muka duba muka ce to, saboda mu experience din mu, abubuwan da muka yi, muka gan cewa to ya kamata yanzu mu yi abun da ana kira protect the environment. Muka fara wani project, muka kira shi Art Green Culture. What abun da muke so mu yi da wannan shine muna so mu ga ya ne za mu iya mu yi mu using wakan mu, bai wanda Allah ya ba ma shi, wato babanmu Dan Tala, da bai wanda Allah ya bashi, mu ga ya ne zai yi sa mutane su gane cewa ba ma da wani waje in ba nan ba, kuma dole ne mu shuka itatuwa, dole ne mu make sure cewa ciyawa ya yi girma saboda kowa ya samu.
Manomi ya samu wajen da zai gonan shi, shi mai kiwo ya samu wajen da awakin shi za su ci abinci. Yawwa, shine muka ce to yanzu akwai magana na kiran climate change. Wannan climate change din shine na kawo damuwa because wajaje na bushewa saboda environment din na batawa, so kowa na neman yana samu. So yanzu muna ƙoƙari ne mu yi wannan wakokin, wato na gargajiya tun al'ada din, saboda mu gaya ne za mu yi mu kawo cewa mutane su gane cewa ba abun da ya fi a sa a girma da itatuwa, ba abun da ya fi a sa ciyawa ya girma ko ya samu, ba abun da ya fi a yi girma da abinci, saboda shi karan kasan da ana faɗa kan shi, kasan da ana rikici a kan shi, shi ma yana da rai. So mu muna roko ne cewa a rage wannan faɗan, a rage wannan rikicin, a duba shi wannan kasan. Sasa muka kira shi Ndenden for Climate Action. Kuma wannan abun muka kawo shi, muka ce to abun da za mu yi shine festival ne, kuma festival din mun kira shi Ndenden, theme na festival din shine Ndenden for Climate Action. Muka ce to bari za mu yi shi Abuja, za mu yi shi a Lagos, za mu yi shi a Port Harcourt, sai mu zo mu haɗu gaba ɗaya a Plateau, inda za mu kira kowa da kowa, sai mu zo mu yi a Pankshin kenan a December. So wannan da muke da shi a Abuja, za mu yi shi ma ba ma kowa ba ne, ba maganan cewa akwai ticket, is event din is free. But abin da muke so mu yi shine muna so mu inviting expatriate diplomats and wanda su suna nan suna da kishin wannan abin da na kawo na kasa, na cewa kishi cewa ya kamata itatuwa su yi girma, ya kamata gargajiya ya ci gaba. Muna so mu kawo su Mamba Cafe a Maitama a Abuja, saboda mu zauna mu samu wani dare wanda za mu yi ko awa 1, awa 2, mu ba su wakoki wanda sa mu shakata tare, sai mu tattauna damomin mu, sai mu ga ya ne su ma sun ba da shawara inda za mu yi mu samu nasara a kawo zaman lafiya, shi kasan karan kanshi ya samu zaman lafiya.
Gaskiya ne, wannan shirin babban shiri ne da ake shiryawa gaskiya, kuma na san arewacin Najeriya za su wato benefiting sosai daga wannan shirin. Daga ji yadda ka bayyana mana cewa za a yi domin kasa ya samu a planting su trees da su ciyawa, da kowa masu mai noma ya samu guri ya nomansa, shi mai kiwo shi ma ya kawo nashi awakin su masu samu abinci. Babban wato shiri ne, kuma muna fata Allah zai kai mu ranar domin mu ma mu zo mu gan ya ne za a karasa da shirin. To shi kenan, yanzu tambaya na akan rigan nan ne. Yanzu rigan nan da ka saka akan shi festival din ne ko kuma mene manufan rigan nan gaba ɗaya na
Shi wannan rigan, shi wannan Ndenden Music din, kamar da na faɗa, za mu kira shi legend ɗinmu. Shi ne ya haɗa wannan kiɗan ko ya haɗa wannan sound ɗin da ana kiran shi Ndenden Music. So wannan rigan logo ne muka yi na Ndenden Music na festival ɗin. So duk wanda yake so rigan nan akwai shi. So muna so ne saboda mu kawo abin da ana kira visibility. Duk inda muka shiga, identity mu ne, a san mu.
So rigan wato kamar ya promoting wato ɗan show da za ku ko kuma event ɗin ku kenan. To shi kenan, bari mu dai koma baya kaɗan. Daga farko, menene ya jawo hankalinka ga wannan particular event, ko kuma a ce ga wannan, a ce harkan Festival da gargajiya da kuma al'ada gaba ɗaya, menene ya kawo attention naka ko kuma menene catch ɗinka a wannan gefen nishaɗi, wato gefen entertainment kenan?
gargajiya. Wallahi zan ce an haife ni ne a cikin al'ada.
a cikin al'ada da kuma
Ni mutum ne wanda ina daraja al'ada, especially al'ada na gargajiya namu na Afirka. Kuma da yardan Allah, ni mutum ne kuma wanda na dan ƙoƙari da maganan technology. So na gane cewa duk inda za a yi mu samu cin gaba, sai muka gane cewa al'adanmu nan mu ɗaya ne, because ba inda za ka yi ka gyama mutum cewa shi ku ɗaya ne in ba kuna abu tare ba. Kuma abubuwan mu don muka manta da shi ne, ilimi ya zo na bature, abubuwa da yawa sun zo, addini ya zo, da abubuwa da yawa sun zo, so ya zo ya sa mutane sun manta da kansu.
An samu bambanci a
Yawa, an samu bambancin yare, bambancin addini. So kuma ni na girma a Plateau ne, na gani a Plateau kawai akwai yaruka kusan guda 54. Na girma a Plateau ne, na san lokacin da lokacin sallah za mu je wajen abokananmu, Za mu je mu ci abinci ko kuma su kawo mana abinci. In aka zo Christmas, mu ma sun zo su ci abinci ko kuma mu kai musu abinci. Amma yanzu ba irin wannan zaman, ba irin wannan shakatawan tare. Kuma na gane cewa abun da ya faru shine don mun manta cewa akwai abun da ya haɗa mu, wata gargajiya kenan. Kamun ma a ce kai musulmi ne ko kai kirista ne, akwai gargajiya, kana da yare.
Akwai kuma
Akwai yare, akwai al'ada. Yawwa, so wannan al'adan ya kamata mu gaya ne za mu aje shi, kuma al'adan nan shine zai taimake mu mu daraja rayuwa, mu daraja abin da ake kira rai, saboda mu gane cewa dukkan mu ɗaya ne. So abin da ya kawo ni kenan cikin wannan harkan. Kuma na gan kamar harka ne wanda in Allah ya yarda in muka yi shi, duniya gaba ɗaya sun samu ganewa. Kuma hanya ne wanda mu a wajenmu ba struggle ba ne, mu a wajenmu is a mission work. So ni wannan mission ne mun sasa na yin shi da kwaina da kwarkwata na.
Ok, to shi ke da mun gode, JD Ramadan. Yanzu dai za mu ɗan dakata ɗan kaɗan, amma za mu dawo mu ci gaba da shirin. To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba, dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu ina nan tare da babban bako na na yau, wato JD Ramadan. JD Ramadan, barka da dawowa. Kaga idan aka ji sunanka JD Ramadan kuma da yadda ka fito yau, za a ga kaman kai wani babban mawaki ne gaskiya. Ni da farko na ga kaman kai mawaki. To me yasa baka yi harkan waƙa ba? Ka decide ka zama A&R ma Dantala.
To, banda na ɗaya, banda baiwan waƙa.
Ai kowa da baiwan waƙa. Na waye watan da ta je ba ta da baiwan waƙa, amma ta je school din ta koya har ta iya.
To, kowa na da kiran shi a rayuwa. Ni nawa ina gan in taimaka masu baiwa a san da su. Yasa ni promoter ne. Abin da nake yi kullum ko kuma abin da nake yi a kula yomi shine in gan cewa masu baiwan mun iya mun tura su, because Allah bare ya baka baiwa na waƙa a lokaci ɗaya ya baka baiwan da ka da wakan ka ba.
Kun tura su
So mu aikinmu shine mu gaya ne za mu packaging wannan baiwan saboda ya kawo ga cin gaba, ba ma kai kaɗai ba, amma ma kuma al'umma.
Okay. To tun da ka fara wannan aikin A&R ɗin, wato za a iya kira ka manager kenan na artist ba, wato kana management ɗin artist. Tun da ka fara wannan wato harkar management, menene za a iya ce greatest achievement ɗinka a wannan fannin?
To, greatest achievement ɗina na ɗaya shine ina gan kamar ni ne ina managing babban mawaka gaba ɗaya North, because ban ce akwai wani ƙungiya a North, Northern Nigeria, wanda suna da group sun kai mutane 24 ba. Ko za mu tafi kasan waje, muna tafiya da kusan mutane 20. So ina gan kamar har yau ko event da za mu yi Abuja, za mu zo da kusan mutane 20 ne. So ina gan kamar ni ba wai ina managing mutum ɗaya ba ne. Shi wato shi legend ɗinmu, wato shi Ɗan Tala, ba wai shi kaɗai ba ne, shi ne lead, amma dai akwai masu buga waƙa, akwai masu, because mu muna live performance ne. So akwai masu kiɗa, akwai masu busa, akwai masu rawa. So ina yin kamar achievement ɗina a hanyar nan, a harkar nan, ina yin kamar managing ɗin shi ma mutum yawa, mutum mai shekara ya fi shekara 60, mutum da kuma ya retire as director na arts and culture a Plateau, har yadda cewa kai ne ka managing baiwan shi. To ina yin kamar ba wani cin gaba mun da ya fi mun haka.
da ya fi Gaskiya ne. Amma yanzu za a iya ce daga wannan harkan da kake yi zuwa nan gaba, mene za a ce babban burinka? Ina kake so ka ga wannan music group ɗinku? Tunda shike na son kun yi kwana biyu, an riga an san da ku, an riga an san da Dantala, amma menene burin ku nan gaba?
Burinmu shine Mu gan cewa duniya sun san da zaman mu. Da za mu so mu samu ne duk abin da muke yi mu samu tour a Europe, saboda mu iya mu zaga ƙasashen Turai, saboda mu yi nuna wannan al'adan da mun gada daga wajen iyayenmu na fannin waƙa. Mu gaya ne za mu yi mu documenting nashi kamar da na faɗa, saboda yara nan da shekara 20, nan da shekara 30, nan da shekara 50 wanda sun zo daga bayanmu su zo su san cewa iyayensu ko kuma 'yan uwansu sun iya su yi wannan. So buri na yau shine in gan shi Ɗantala a babban stage a Europe, a ce an mishi jeri kamar ƙasashe guda 20 cewa zai shiga da wannan wakan
Wakan nan na gargajiya.
Na yi wannan, ina yin kamar na dawo zan ritaya. Buri na kenan.
Ko ni ma idan na ga ranan nan zan ji daɗi, domin ka ga wannan molan nan gaskiya al'adarmu ne, kuma a nan arewa gaba ɗaya, a nan arewa gaba ɗaya ba inda dazu ne da kai muna magana akan cewa kowane gari suna da wannan molon, sai dai ko sunaye daban-daban ake kiransu. A yare na nima in na san sunan molon nan da ake kira. Kai naka kace shine Ndengden ko? Da yaren me kenan?
Ngas.
Yaren Ngas. So daga yaren Ngas aka samo sunan wannan festival ɗin nan gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
So to me yasa sunan na Ngas ne kuka don Ɗantala daga Panshin, shi yasa kuka daga
Shi Ngas ne. Shi Kanke, shi mutumin Kanke ne, mutumin Gunji, so shi Ngas ne.
No.
So kowa zai kira da sunan da shi ya sani ne. So shi ne ya kira shi haka da sunan da shi ya sani, sai sa muka kira shi haka.
Okay. To yanzu wannan program ɗinku na san babban program ne, kuma na san kun riga kun yi abubuwa da yawa domin ku ga cewa an samu an yi wannan program successfully. To tambaya na shine, aside from su interviews da sponsors da na san kun already kun samu, akwai hanyoyi ne kuma da kuke amfani da shi domin ku samu ku yada wannan wato festival gaba ɗaya a ji duka arewa a san cewa akwai program da za a yi kamar haka?
Eh to, muna da social media handles ɗinmu. Akwai mutanen da kuma ana kiransu influencers, akwai ire-iren ku. Amma kuma gaskiya wannan ba event ba ne wanda muna ƙoƙari na jama'a su taru. Kamar da na gaya miki, muna abinda muna leveraging akai muna kiran shi strategic partnership. Kuma ba wai event ba ne da muna yin saboda a karɓi kuɗin ticket. Muna so mu kawo mutane ne. Wannan event din muna kiran shi impression. Muna so ne a san da mu a nan. Kuma sai sa mun ce to abinda muna ƙoƙari mu yi shine muna so mu kawo diplomat da kuma expatriates. Kamar yanzu kamar ku Kaftan TV shine na farko interview da muna yi a nan garin, because mun gane cewa ku din ma kuna da naku irin audience din, saboda ayyukan da kuke yi ya shafi abubuwan da mu muke so. Ba kowa ba ne, ba kowane irin mutum ba ne na san da zaman ku, amma mutane ne wanda sun gane ya ne ake yin asalin abin da ana kira content. Kuma mu inda mu so mu samu ne ma, ko da ce a garin nan ma bara mu da kowa ba, a ce cewa the only media house wanda muka yi wannan harkan da su shine Kaftan TV. Irin abubuwan da muke so mu yi kenan. Mu wannan abubuwan nan ba abubuwan jama'a ba ne wai a je a taru a tara jama'a ko nawa ba ne. Ba abin da muke za mu tara jama'a a Panshin a Disamba, amma yanzu muna so ne mu magana da mutane wanda mun gane cewa za mu yi mu haɗa kanmu tare mu make sure cewa wannan ci gaba kuma wannan al'adan mun ajiye shi da kyau.
Gaskiya ne. To shikenan, bari mai magana akan kai da kanka. Ka yi magana ka ce kai greatest achievement ɗinka shine wannan management da kake yi ma Ɗantala. Amma a sai inda ce ba wannan aiki ko kuma wannan harka kake yi ba, menene abin da za ka yi aside from shi A&R ɗin?
Na yi abubuwa da yawa. Na yi aiki da gwamnati, na yi aiki, ina da company. Akwai abin da ake kira blockchain. Ni wato blockchain expert. Na gane ya ne project ake yin shi a blockchain. Ina da project a Plateau State wanda ake kiran shi Plateau Smart Tourism, because ina fannin tourism. Kuma wannan smart tourism din project ne wanda gwamna da gwamnatin Plateau sun san da shi. Bayan haka na yi senior special assistant na gwamnan Plateau daga shekara daga 2015 zuwa 2019 on political.
Na kara na yi special assistant na gwamnan Plateau.
Ashe kana abubuwa daban.
Daga 2019 zuwa 2023, special assistant on ICT to the governor. So na soka kenan, sai sa na ce, amma kuma duk lokacin da na yi wannan, ina kan wannan. Amma yanzu sokawa na shi, na ce to bari in ɗauka wannan harkan in kawo shi oda gari, tunda da aiki ya aje na Plateau, da kyar nika fita daga Plateau, so yasa yanzu na yi.
So yanzu Ka shirya, a shirye kake.
A shirye nake.
Ok, gaskiya kam kana harkoki daban-daban, kuma yana da kyau haka. To dai bari mai magana akan Arewa music industry, domin ba yadda za a yi a ce kana wannan harka baka gane kan Arewa music industry ba. Ina son sani menene ra'ayinka game da Arewa music industry?
Arewa music industry babban industry ne wanda ina ganin kamar abun da ya sa ba mu iya mun kai inda ya kamata ba har yau, ka kin ga Lagos na gaban mu, ko daga Abuja ma, mutanen da suna Abuja ya shiga in suka dan samu kamar ai Arewa music industry, su Odumodu Black wanda yanzu suna Nyamari ne, ko kuma in ce Igbo, wanda yau Igbo wanda yana nan a Lagos daga arewa ne ai ya tashi.
Daga Abuja.
Abuja arewa ne ai, yawa. Kuma mu a Jos muna da industry mu, ga Kannywood. In kina maganan kamar su BOC, kamar su Classic, ba ƙaramin abu ba ne suke yi, kamar su Kozo, Dr. Kozo, ba ƙaramin abubuwa suke yi ba, ga su Jesse Jazz. Amma dai ba iya zuwa zo tare ne, saboda kin gan cewa wani lokaci kin gani shi entertainment ne yana zuwa ta fannin addini. Maybe kin gan cewa wani ya ci an ce masu waƙoƙi Yawa, masu waƙoƙin Kristoci, kin ga wasu suna nasu group ɗin, masu waƙoƙin Islam suna nasu group ɗin.
Wato ba haɗin kai. Daban ne.
Kin ga wannan film ɗin ya kamata ya haka da addini, wannan ya kamata. So ba irin wannan haɗa kai ɗin a zo tare a yi. Kuma in Allah ya da abin da wayansu muna kawowa kenan, because muna so mu ga na believe cewa gargajiya ne zai iya kawo Krista ya kawo Musulmi tare, saboda a zo a haɗu tare a arewan, saboda industry din ba sai mun je Lagos ba, because abin da za mu so mu yi ba sai mun je Lagos ba.
Tare a
Amma dai mun gode ma mutane kamar su Ali Nuhu, su Sani Danja, kamar da na kira musu mawaki, kamar su BOC ɗin, su Classic ɗin, da su Dr. Kozo da su waye, duk suna ƙoƙari su gaya ne su yi abin da su yi Yawa.
Haɗa kai.
Amma mu promoters ya kamata yanzu mu yi ƙoƙarin mu gaya ne za mu yi mu promoting din su strategically, saboda mu make sure cewa ba fannin wakan kaɗai ba, su waye ne makeup artists, su waye ne fashion designers, su waye ne suna ire kamar masu film producers da su waye, ya ne za a zo tare a samu kamar a creative industry, wato a arewacin Najeriya, saboda duk abin da za mu yi ya zama cewa mun samu burin shi a waje ɗaya.
A wuri ɗaya suke ɗaya.
So da mu muke nan arewa kuma in Allah da ina yin kamar muna kan haɗa kanmu a hankali hankali, da idan Ubangiji za mu ci burin mu.
Gaskiya kayi magana mai muhimmanci, domin na tuna kwanan nan ma an cire wani waƙa. Kullum sai na yi maganan wakan domin na ji daɗin abin da aka yi a wakan. Wato shi Diesel ne ya cire wakan, ya featuring Ice Prince, Morel. So kaga maganan da ka yi cewa yan Jos suna yin nasu daban, yan Kannywood, amma yanzu ana ƙoƙari a haɗa kai, zaka ga artist suna zuwan tare, an yi wakan nan, wato wakan nan Namiji. Idan ka na san ka taɓa kallon bidiyon Namiji, zaka ga cewa akwai artist daga Jos, daga an hahada gaba ɗaya, kuma gaskiya na ji daɗi.
Kowa da kowa.
So da irin wannan burin nan da ka faɗa cewa nan da gaba kun da kuke cikin aikin entertainment ɗin za ku haɗa kan su artist ɗin nan nan da gaba. To shikenan, bari mu yi magana akan wato kai doctor, sorry, ina son ce doctor.
JD Ramadan.
JD Ramadan, bari magana a kanka. Na san cewa tun da mun fara wannan shiri muna ta surutai surutai surutai, akwai waɗansu maybe waɗansu na kan kallo sun ce to bari muna so mu sani ko yana da aure ko bai da aure. Mai yiwuwa akwai watan da take ɗan saka ido, maybe ta neman namban ka ko kuma ta aiko mana message mu turo mata da namban ka, za ta so ta sani ko dai kana da aure ko baka da aure.
Ina da aure kuma ban da aure.
A'a, eh, to shikenan. A gaya mana mana, kana da aure kuma baka da aure mini?
Ban yi aure ba kuma zan yi aure.
Ya to, okay. Ok, so kar kowa Ko wanda take kallon ka tana so ta karɓi numban ka ta cire zuciyarta.
An yi gaskiya. An riga an sa ni a cage.
Eh, heartbreak mata kenan. To sannu yarwa, kin ji.
Allah zai bata wanda ya fi ni.
Gaskiya ka. Da shi ke nan, wasu lokacin ina son dan dinga tambayan wato guest ɗina questions da kawai na nishaɗi.
Yana da kyau.
So yanzu ɗayan question da nake son tambaye ka shine, menene abincin da ka fi so?
Gaskiya na so abinci, amma ban san wanne na fi so ba.
Kai dai kana cin komai da komai.
Duk wani abun da zan dafa shi, Abun da an dafa shi da ba man gyaɗa, ina ci.
Ba ya kashe ka ba. Okay.
Eh.
Sun ba man gyaɗa, za dafa da mai kyau.
Manja.
Komai kawai a dafa da
Komai da an dafa da manja na ci, amma zan ce ina son rice stew na manja, naman kaza.
Kai dai a saka maka manja komai.
Eh, naman kaza.
To, Naman kazan za a soya da mai?
Ah, ko an dafa shi ma, naman kaza sai a sa plantain, sai abin Five Alive mai sanyi. Don kai mun haka, ka gama da ni.
Gaskiya ne. To shi kenan, tambaya na ƙarshe yana nan kamar riddle ne. Ina so ka bani amsa. Ina so masu kallon mu yau ka ba su kunya ko kuma ka impressing ɗinsu.
Ko kuma nin ji kunya.
To.
A ba na son ji kunya.
To. Very simple riddle ne. Very very simple, ba wuya. Shi, ina zuwa, bari mu je hutu tukuna. Ina son tunani mai zafi ne da zan baka da zai sa ka kai tunani. To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu kare dakatawa kaɗan, mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba, dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu ina nan tare da babban bako na na yau, wato JD Ramadan. Barka da dawowa, JD Ramadan.
Barka, na gaishe.
So kamun mu je hutu na ce yau sai na baka kunya da wannan bafob da kayi ɗin nan. Idan ka faɗi wannan tambaya, to ni takalmin nan ma tuntunin na ta sa mishi ido.
Kai. To ba da
So idan ka faɗi tambaya nan zan karɓa, zan baka slippers, ina da Crocs.
Ba da ma amma ba size na ba ne ba.
Zan ba Da ni na zan cusa su ma a ciki. Zan cusa su ma a ciki san saka. To kana da abu. Naka ne amma an fika, jama'a sun fika amfani da shi. Mene abu?
Ina da abu. Nawa ne. Amma jama'a sun fi ni amfani da shi. Wahala.
Ya san an san fa yana yi kamar bai sani ba. Bari zan ƙirga 10 seconds. Yau zan kwashe takalmi mai kyau jama'a. Kuna gani takalmin nan zai zama nawa.
To, abinda kawai jama'a sun fi ni amfani da shi kuma nawa ne.
Ko kuma agogon nan.
Amma kai sun fi ni kuwa.
Ba sun fi ka.
Shine JD Ramadan, wato suna na kenan.
Na san ka san an san kana ɗan kama Wallahi na amma ba damuwa, ni na san yadda zan karɓi takalmin ko kuma agogon nan ko kuma glass ɗinka, sai na karɓa abu guda ɗaya.
Kai takalmi na sira.
To shikenan, kamun mu gama shirin nan na yau, ina so ko dai shawara ne kake da shi ma wato Arewa artist, especially upcoming artists, domin na sha sami upcoming artists a wannan shirin da za su zo, sai ka ga suna ce ba sa samu taimako daga manyan artists, ba sa samu taimako daga manyan artists. Za ka ga kuma da kai ma kayan magana cewa babu haɗin kai da sauransu. So ina so ko kana da abu ɗaya ko biyun da za ka faɗa ma manyan artist ɗin tare da ƙananan artist ɗin, domin ƙananan artist ɗin ma kar su ma su dinga jira wai sai an zo an taimake su.
Su ma ya kamata su taimake kansu. So na san kana da abu dai ɗaya ko biyun da za ka gaya mu.
Shawaran da zan ba su shine, duk wani abun da za ka fara yi, ka fara daga gidanka. Akwai abun da ana kira internet, kusan kowa na da waya yanzu. So yanzu ba da bane wanda za ka so wai sai wani ya zo ya ɗaga hannunka. Even though yana da kyau wani ya ɗaga hannunka, amma ka imagine cewa angonka, in kai mawaki ne ko kai mene, angonka sun san da kai, ya ne rayuwanka da yan angonka? A anguwa suna ganin ka mutumin kirki ko kuma suna ganin ka dan iska? Abubuwan da kake yi din, ya ne kana yin shi? Kana yi saboda ka kawo cin gaban al'umma ne, ko kuma kana yi saboda ka gani cewa ka batar da al'umma ne? Shine damuwan wannan mawakan, especially wannan yaran da suke kan tasowa. Ba shaye-shaye bane waka, ba iskanci bane waka. Dole ne zaka zama yaro mai kirki a anguwa, because daga anguwa ne za a ganka sai a ce, "To, bari mu taimaki wannan." So ka imagine cewa kana anguwa wanda mutane guda 200 sun san ka, kuma kullum mutane guda 200 da su sa wakanka a phone ɗinsu. Ka san mutane su samu mutane 200 da su ba ma mutane 200, mutane 200 sun ba mutane 200. Kamun ka sani, ka ga ka samu mutane dubu dubai suna bin ka. In suka haka, ka ga major brands sun bi ka. Amma damuwan shine, ya ne rayuwanka ma da mutanen da suna tare da kai? Shawaran da zan ba su kenan, cewa duk abin da za su yi, su yi saboda taimakon al'umma. Da kuma manyan artist din, a yi ƙoƙari din a ja hannun wayannan din, because gobe in baka nan, wayannan din ne su ma sun riƙe ka. Saboda akwai wani daba da yarenmu wanda an ce in ya haifi yaro ko in ta haifi yaro, takan koma ta je ta kara ta sha nonon yaronta. So roƙon da zan yi kenan, saboda iya a taimaka saboda kowa ya samu cin gaba.
Okay. To, na ƙarshe dai gaba ɗaya, akwai abin da kake so ka faɗa ne akan wannan program da kana so jama'a su sani, banda tattaunawan da mun riga mun yi? Mai yiwuwa akwai abin da kana so su gane yadda za a gudanar da wannan event ɗin. Akwai dai abin da na san kana so ka faɗa da ba mu riga mun faɗa ba.
Abin da zan faɗa musu shine cewa abin da za mu yi a garin Abuja abu ne wanda mutane da yawa ba su taba gani ba. Abin da za mu yi, wakan da za mu yi, abin da za mu zo mu yi a garin Abuja, mutum da za mu zo da shi, mutum ne wanda duniya ba su riga ma sun san da zaman shi ba.
So za ku ya kuri, sorry, za ku kaman kawo guest ne ko kuma guest artist?
Ba wani guest artist, shine kadai zai yi wakoki ma awa ɗaya bare siya ba. Na ɗaya, shekarun shi, zai yi waƙa yana rawa na awa ɗaya bare siya ba. So abin da za mu yi a garin Abuja abu ne wanda na ban sha'awa. Kuma ni roƙon da zan yi shine, in kana bin mu, ko ka sa Indandan Music, ko ka sa Dantala Group ne, ko a social media, za ka ga mun fita. Ka follow namu ko a Facebook namu ko a Instagram namu, a Facebook dai majorly, because irin abubuwan da muke yi, muna so mu ga communities, kauyuka sun bi mu, sun ga me muke yi.
Ana saka su videos.
Sasa muna na Facebook sosai da kuma Instagram. So in ka duba Dantala Group, za ka same mu. So in ka same mu, in ka bi mu, za ka iya, za mu ajiye ticket mu a wajen. In ka iya ka filling.
Ticket ɗin kyauta ne ko?
Kyauta ne, amma dai za ka filling ne. Da form ne za ka register, eh.
Za ka register.
Su kuma za mu duba kai wani irin mutum ne, sai mu kira ka ka zo. Kamar da na faɗa, ba mu so ba inda za mu iya mu tara jama'a ba ne, because wajen ma bare ya tara jama'a kamar da ya kamata ba.
Kowa da
Yawwa, so muna ƙoƙari ne dai mu dan yi promotional material din mu ne an kuma strategy mu saboda wannan babban bukin da muke da shi a Jos, wato a December kenan, wanda muna ƙoƙari mu gan mun shut down 20,000 capacity na stadium din Pankshin, in Allah ya so yadda, kuma free. Saboda abin da muke so mu yi, muna preaching ne, kamar da na gaya miki, muna wa'azi ne na maganan cewa a lura da kasa, a lura da gari, you understand, ta wajen green economy. So bara mu so ba abu ne da muna sa saboda maganan kuɗi ba ne ba, muna so ne mu ma mu ba da namu quota din in making sure cewa climate has a justice, climate justice an ba shi consideration.
Okay. Kai, gaskiya na ji daɗin wannan shiri tare da kai. Na san jama'a sun ɗauki abubuwa da yawa, abu ɗaya ko biyu a cikin maganganun da kai. Ka ba da shawara, ka yi magana akan event naku da za a yi kwanan nan, ka ce a October ko?
October 4th.
A October 4th. Kuma abu ne da zai kawo Arewa tare.
Tare.
Asalin manufan shirin domin a haɗa kan jama'a, wato through wannan culture namu, ko kuma a ce through wannan al'ada, music namu na al'ada da za a iya ce yanzu an fara mantawa da shi.
Wannan culture namu na irin wakokin su Ɗan Tala da sauransu. So ana so ne a dawo da shi. Jama'a su samu su ji, wanda ba su samu sun ji ba da yanzu su ma su samu su zama familiar da wannan genre na Na music.
Waƙa.
So gaskiya kuna shiri ne ku yi babban abu a arewa, kuma mun ji daɗi domin irin ku ne, wato irin programs ɗina for instance nake yin su domin wannan shiri, domin a promoting arewa music industry ne da kuma yawancin artists da mai yiwuwa ba ji su ba, domin idan ka lura su a can kudu ba su da damuwa da yawa a zancen promoting su music, amma idan aka zo arewa za ka gan cewa mu abubuwa da ya to Addu'anmu ne komai ya haɗu, komai ya daidai.
Bambanci, bambanci.
Yadda ka ce kana so idan za a yi music ba sai an je Lagos ba, a yi shi a nan, wato nan arewa ya zama kamar hub na music, ba sai an je Lagos ba. So gaskiya na ji daɗin wannan shiri tare, ko ni ma na koya abu daga wannan shiri.
Na gode, na koyar da ke, na zama teacher ki.
Eh, ka na yadda kai malami na ne.
Malamin ki ne yanzu. To, na gode.
Ko kana son ka da zo for further lecture?
Haba, open eye.
Ok, to shikenan, za mu shirya idan mun gama wannan shirin. To gaskiya na gode, ina fatan idan na kare kiran ka ka zo mu yi wani episode na shirin za ka zo.
Na nan ni ai na zama abokin ku na Kaftan TV.
Ok, to.
Amma next zuwa na ba zan zo haka ba, zan zo da kaftan.
Ka san yawancin masu zuwa su zo mu yi shiri sai ka gan sun sa kaftan. San ce musu ai shirin nan na nishaɗi ne, ba dole sai ka saka kayan Hausa ba. Sai su ce ai don sunan TV Kaftan.
TV,
To amma sunan TV Kaftan ba wai kaftan riga ba ne. King Adewale Film Theatre Arts Network.
Kai.
Yawa.
Wai wai wai.
So an abbreviating abin Shi ne ya zama kaftan.
Shi ne ya zama kaftan. Amma wannan wayo ne. Gashi ya shiga bakin mu.
Jama'a da yawa suna ga kaman kaftan wato rigan kaftan ne, sai ka gan sun ɗauko kaftan kawai sun sa, sai su ai ba gidan TV ku, sunan gidan TV ku kaftan ne, so bari mu saka kaftan. To gaskiya na gode, ina ga mun zo ga ƙarshen wannan shirin. To jama'a masu kallon, masu kallo, jama'a arewa gaba ɗaya, mun zo ga ƙarshen wannan shirin. Hausawa suka ce laifin daɗi karewa. Ina fatan kun ji daɗin wannan shiri, kuma ina fatan kun ɗauki abu ɗaya ko biyu daga maganan da nake ta yi da babban bakona na yau. Daga ni Karima Manji wanda ke gabatar da wannan shiri da kuma shi babban bakona na yau JD Ramadan, muna ce a huta lafiya.
Gode.